Da jiya muka fara yin bayani game da watan Almuharram, wanda shi falalar ta watan ce ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a fadalu siyami ba'da ramadana saumul Muharram, wa afdalu salati ba'da al-fadilati salatul layl. Rahul khamsa ila al-Bukhari. Wani hadisi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafificin azumi, wato azumin da ya fi a wajen Allah subhanahu wata'ala bayan azumin watan Ramadana, shine azumi a cikin watan Almuharram. Kuma sallar da tafi a wajen Allah subhanahu wata'ala girma ita ce bayan sallah ta farilla, to ita ce sallah da daddare, wato qiyamul layl. So akwai littattafai musamman da aka wallafa a kan falalar ƙiyamun layl. Duk salihan bayin nan kowanne akwai wani adadi da ya ɗauka wanda yake yi da daddare na salloli. Wani yakan yi raka'a 100, wani yakan yi raka'a 50, wani yakan yi raka'a 1000, wani yakan yi fiye da haka. Dukkaninsu nan waɗanda muke ji tare da duk nauye-nauyen da yake kansu haka suke yi. Saboda shi kansa annabin na musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ya kama yin sallah da daddare har sai kafofinsa sun kumbura, tare da cewa an gafarta masa zunubansa na gaba da baya. Shi yasa sahabbai suka ce, ya Rasulallah, don me kake wahalar da kanka? Kai fa an gafarta maka zunubanka na gaba da baya. Sai ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura, ba zan so kuma na zama bawa mai godiya ba. Saka wannan hadisi dai kamar yadda aka ji, masu ruwaya sitta ɗinnan guda shida, duka guda biyar sun rawaito shi in banda Bukhari, wato Muslim yana ciki. Sannan kuma an samu daga shi Sayyidina Ali ya tabbata a gare shi, yana cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da shi, ya Rasulallah, bayan azumin watan Ramadana wanne kuma azumi kake so ne? Shi idza kunta sa'iman ba'da Ramadan fasum al-Muharram. Indai har azumin za ka yi bayan watan Ramadan, to ka azumci watan Al-Muharram. Saboda a cikin watan Ar-Rahman fihi yawmun taballahu fihi ala qaumin akhari, a cikinsa akwai wata rana wacce Allah ya gafarta wa mutane, kuma har yanzu zai ci gaba da gafarta wa mutane a wata rana daga cikin ranakun da suke cin watan Al-Muharram. Mai yiwuwa kana daga ciki. Kenan ana azumtar watan Al-Muharram da nufin cewa koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama da kuma bin umarninsa da kuma koyi da salihan bayi waɗanda su ma suka azumce shi kuma aka gafarta musu. Wannan zai nuna mana cewa ba wai sai lokacin addinin musulunci wannan wata yake da alfarma ba. Mun faɗa a jiya cewa Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Tauba ya gaya mana cewa tun ranar da ya halicci sammai da ƙasai watanni 12 ne, daga ciki kuma ya zaɓi guda huɗu ya mai da su masu alfarma. Na farko shine Almuharram. Za mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala a kowace halitta ne kuma sai ya zaɓi wani daga ciki. Kamar ini za mu gani cewa a cikin mutane wato ya kasance ya zaɓi annabawa, su ma annabawan ya zaɓi manzanni. Kuma ko duk sauran mutane ga suna. Allahu yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ne ke zaɓar manzanni daga cikin mala'iku daga mutane. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaktar. Ubangijinka shine yake halitta, yake zaɓar wanda ya ga dama. Kana lahumul khiyara. Ba wai mutane ne suke zaɓar kansu ba, Allah ne yake zaɓar su.
To saboda haka Allah ta'ala a cikin watanni ma sai ya zaɓi guda huɗu a ciki, ya ce waɗannan su ne suke da alfarma, su ne ko a lokacin jahiliya da ake yaƙe-yaƙe ba a yin yaƙi a cikinsu. Sai mutum ya gamu da wanda ya kashe ubansa ko ya kashe uwarsa a ɗaya daga cikin waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, amma ba zai tanka masa ba, saboda masu alfarma ne, ba a yin yaƙi a cikinsu. Sai idan ya zama dole ba tare da shiri ba aka kawo yaƙin, to za a iya kare kai. Shi kuma wannan hadisin Tirmizi ne wanda ya rawaito shi wa hassana, ya kuma ce hadisi ne kyakkyawa. Wayannan hadisai guda biyu su ne za mu kawo yau game da fallar al-muharram. Za mu gane kenan ashe shi al-muharram azumtarsa ne ake yi gaba ɗaya ga wanda yake da iko. In baka da iko kuma sai ka yi yadda za ka iya yi. Kuma kar a manta 10 ga shi shine Ashura, wanda shi ma za mu zo mu yi magana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sauma Ashura ahatasibu alallah an yukaffira athana, wato almadiya, as-sana almadiya. Azumin ranar Ashura ina fata Allah subhanahu ta'ala ya gafarta wa duk wanda ya shi zunuban da suka gabata, ya zama duk zunuban da ya ɗauka har zuwa wannan lokacin Allah ta'ala ya gafarta masa. To kuma can ga ranar Arfa, shi ma Allah ya gafarta maka zunubai na shekara biyu, wacce ta wuce da wacce ma za ta zo. Kuma ga wannan, idan akwai zunuban sai a gafarta maka, idan babu sai a ɗaukaka ma daraja. Ba duk wanda zai yi wa'annan azumuka ne yake da zunubi ba, akwai wanda zai kasance ba shi da zunubi, kamar annabawa ba su da zunubi. To idan suka yi irin wannan azumi, to su kuma sai a ɗauka musu daraja a maimakon kankare zunubi. Muke fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu damar yin wani abu daga cikin waɗannan ranaku na watan Almuharram, kuma mu shiga ita shekarar da kafar dama, kuma abubuwan da muka yi ba daidai ba a baya Allah ta'ala ya yafe mana, ya hana kuma aikata wani abu ba daidai ba a kuma ita wannan sabon shekara wacce za ta shigo ta 1441. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana abubuwan da muke buƙata saboda darajarsa, saboda alfarmarsa, saboda sunayensa, saboda annabinsa, saboda masu darajarsa. Muke roƙonsa kuma ya kawar mana duk waɗansu abubuwa da suka kasance nake. Innahu ala kulli shay'in qadir. اللهم إنا نسألك الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده.
آمين.
ربنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا، وأمن على جميع أعدائنا وانصرهم على مكانتهم ولا تؤمن ونجا إلينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله آجله وآجله ما علمنا، ونعوذ بك من شر كل عاجله وآجله ما علمنا ما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.